Sarkin Kano Muhammadu Sanusi an ce ya kawo canje-canje a tsarin shari'a da tsarin sarauta saɓanin sarakunan da suka gabace shi. Kamar menene da menene in akwai su?
Akwai abubuwan da suka faru, kagamar abin da ya faru wajen naɗa shi, tunda kusan kawai tsari ne aka yi shi a administration, wanda kuma tura maganar ta takarda ce aka rubuta ga abin da yake akwai. To akwai Makama Muhammadu.
Makaman Kano.
Muhammadu dan mahaifin ɗan Darman Alo. Allah gafarta musu. Allah ya fi musu. Mutanen arziki duk gaba ɗayansu. Sai faɗo ta magana.
Shi Makama.
Eh, mai kyau ce.
Na.
Ba wai mummuna ba ce. To sarautar nan ta tsaya a gida ɗaya.
Ta.
A ce Sarkin Kano Bayero ya mutu kuma an ɗauko ɗansa an naɗa shi. An nemo wani mana a cikin 'yan uwa shi ma ta je gidansu.
Ta.
To da ya ji wannan maganar ta je kunnensa, tare da ya auri ƙanwarsa. Har ta haihu da shi. Ta Sarkin Kano Bayero ta haihu da shi.
Yar Bayero ce a gidan.
Sai dai ina zaton kamar Fulani Yanas ta riga Makama Muhammadu rasuwa.
Ita matar.
Kamar ma ta riga Sarkin Kano Alhaji rasuwa.
Na'am.
Ina zaton haka zan ta ma riga shi. To ta haihu a gidan Makama Muhammadu. To da ya ji wannan, da Makaman ta faɗo, sai ɗauko Bello ɗan Barwa Madaki Bello, sai man Makaman Kano.
Madakin Kano.
Mai Madakin Kano.
Bello Kano.
Bello Kano.
Eh.
Sai masa Makaman Kano. Kaga shi ɗan Yola ne.
Eh.
Sai ce to sarauta ya kamata Daga
Ya ta caccanja. Eh. Ta dinga zaga, tunda ga ƙorafinka.
Ga ƙorafinsa.
To bari a fara ta kanka.
To tun da bara ta
Eh, bari ta kewaya wani gidan. Sai ɗauko Bello Kano.
Sai masa Makama. Amma adalcin da za ka kalla.
Eh.
Ka san kawai sha'ani ne na mulki.
Eh.
Garin sai ɗauki ɗansa ɗan Darman Allo.
Eh.
Sai ba shi garin.
To.
Kuma Kama Bello ya bashi a Dawakin Tofa. Dama ƙasa suke.
To, kawai sunan sarautar ne. Amma gadon garin Wudil ɗin
yana hannunsu gidan Jobawa. Su ma nan kuma gadon Yolawa
sai yana hannu. Kawai sunan sarauta ne, eh.
To kaga in kaga wannan zaka ga wani irin strategy ne, wani irin tsari ne na salon mulki da sai ƙwararre shi zai iya wannan hikimar ya maka wannan abu. Idan baka ƙware ba, to zaka ƙware kuwa.
Sosai kuwa.
Kaga idan da mai suka ba zai iya sukan ba. Domin me? An tare sukan ba banza aka basu ba. Haƙƙi na sarauta na sarki ne. Kuma haƙƙin a yi musu sarauta na ladansu ne.
Sosai kuwa.
Da su aka yi jihadi.
Sosai kuwa.
Kaga to bai taɓar da su. Bai bar su ba.
Sosai kuwa.
Mallakar gari daga baya Tura suka kata. Naka canjin da Tura suka kawo shi ya kawo shi. Tunda takarda ce ta rubuta.
Sosai kuwa.
Naka in ya canja wannan sarauta shi ma, ai ba laifi ba ne.
Lallai kam.
Wannan bini in bi ka akai.
Sosai kuwa.
Tafiya carbi ce.
Sosai kuwa.
Da fatan kai wa abin kyau.
Sosai kuwa.
Yawwa. To kamar wannan kaga abu ne wanda yake na gogaggen mai mulki. Wanda ya san sarauta ba ta inda za ka iya kama shi.
Sosai kuwa.
Ya tare.
Sai da gogewa.
Ya sai da gogewa. Daga Kano ta yi miji wanda ya dace da ita a lokacin nan ta wannan fuskar.
A sha'anin shari'a.
Shari'a. A lokacin ta akwai wata ka'ida da malaman usulu suka ajiye a da, wanda suke kallon ba za a ba wa mata misali ne. Akwai abubuwa da yawa. Don akwai abubuwan da ya yi hana sosai a al'adar ma. Kafin mu ga wani misali na shari'a. Akwai wata maroƙiya ana ce mata Mai Boɗo.
Mai Boɗo. To.
Mai Boɗo ɗin nan in tana yi samari suna dandazo suna kallon ta. Idan tana yin rawa ta ballagazanci, sai ga abin ba a cewa komai.
Eh. Ta.
Barnar ta isa.
Subhanallah. Ana abin da yake ba daidai ba.
Daidai ba. To Sarkin Kano Sa Muhammadu sai da ya hana ta.
Subhanallah.
Harkar caca. Sarkin Kano Sa Muhammadu sai da ya hana ta.
Tsare alfarmar kasuwa ta fuskar kawo mata kayan da ba halatta a ce an abin nan ba. Nan sai bisa tsari mai kyau a wannan ɓangaren, tunda za a rage ɗiban kayan mutane a kai kasuwa a siyar ta fuskar sata. Za a kalli abin ta fuskar darajarsa.
Sai kuwa.
Kai mai siyan, nawa ka siya? In kai masu siyan wulakanci, to kai ma kana cin bara.
Sosai kuwa.
Idan kuma kai masu siyan daraja, daidai kimarsa ka siya, ka siya daidai kimar da za ka iya samun wani abu ne yasa ka siya, to za ka iya samun sassauci. Wannan ba ƙaramin hikima ba ce, kuma ya taimaka ƙwarai da gaske wajen rage ɗiban kayan mutane da sata a dinga yi ana kai wa mutane suna siye, saboda sun san abin ba zai nisa ba, in sarki abin ya je gabansa, to ba wanda zai sha, ba wanda zai kai labari. Da haka muhimmin abu ne wanda Sarkin Kano Sa Muhammad ya wannan ɓangare, tarewa mutane mutuncinsu da arzikinsu ta fuskokin da ya kamata.
Sosai kuwa.
Su barayin ba za su iya siye ba, su ko masu satar za su ji shakkar ɗauka, saboda in sun je ɗan tamanin da suke son a ba su su karɓa zai zama kaɗan ne, ba mai yawa ba.
Sosai
In kaya ba naka ba ne, ko nawa aka taya sai ka siyar. In kuma kana ganin za ka siyar, aka siyar aka samu ka karɓi kuɗin da ba naka ba, to sata ce riɓi biyu.
Hukuncin ka
Hukuncin ka ya ninku, ga hukuncin ka yi sata, ga hukuncin kuma ka yi wa ka sai da abin a wulakanci dan ba naka ba. To sai a koya maka hankali ta wannan fuska.
Duk shi ya fito da wannan.
Duk wannan tsarin shi ya kashi. To kuma ta nan akwai magana ta malaman usul suka ajiye kan magana zancen gadon mata, ba za a ba su gado na ƙasa ba. To majalisar sarki dama tun da aka zo akwai tsari da aka shirya da malamai a cikin majalisar sarki wanda suke zama tare da sarki. Zaman su tare da sarki yana bawa sarki rangwamen waɗansu abubuwa da yawa. In shari'a ta bujuro, ko da sarki ya san hukuncin, tun da Kano ba taɓa yin jahili a sarakunan tun da aka fara, kowane da irin baiwar da Allah ya masa.
Sosai.
Har yanzu kuma. To amma akwai waɗansu abubuwa, mazhabin Malikiya muke, amma a Malikiyar in ka tsaya yanzu kana ɗauko Mukhtasar da ka ji ana shuruhu nasa, ana fa haka Aba Imrana wa Sani bin Yunus wa salisuhum Baji wa Zarqum Rabi fa Ays ibn Shashin wa Ibn Bashir wa Jattaza wa billahi tawfiqun wal jalahu sabiqu. Kaga wa'annan mutum, wannan shuruhu na Mukhtasar Mudawwana da aka yi, wa'annan zaka ga gudun sharhi ne kala bakwai da kowanne ne yayi nasa. To a wannan shuruhu din kowa da irin ra'ayinsa. Yanzu Ibn Qasim suna da saɓani da Ibn Malik, shi Ibn Malik, Maliku kake ba Ibn Malik, suna da saɓani da Maliku a abubuwa da yawa na fatoyi, kuma Maliki da yake.
Sai kuwa.
Amma yana da saɓani da shi a wasu abubuwa. To a irin wannan ne aka samu wannan a gurin malaman mustalahu, suna kallon idan aka ɗauki kaya na gado na mata aka ba su ƙasa, suna kallon mace ta san tana da ƙasar, to kamar zaman aure Zai zaman to ya samu wani ɗan tasgaro.
zai gagara.
Tasgaran shi ne in ta san tana da inda za ta je ta zauna ba ɗakin mijinta ba, Sai ta mai da auren wasa daidai masa wani na kashi.
sai ta mai da auren.
To wannan ba shakka Sarkin Kano Sa Muhammadu shi da wannan tsari, har ma kuma Tura suka yi wani tsari, suka ci to a sallami malaman da suke a gaban sarki a lokacin nan. Kamar wancan zaman na kawo wannan magana.
Na ba mi ba.
Ba mi ba. To a lokacin nan a gaban Sarkin Kano Sa Muhammadu akwai limamin Kano Dan Am, akwai Malam Nasir Kabara, akwai Malam Mahmudu limamin Yola wanda limamin waje, akwai Malam Abubakar mai sajan Jamus. Ina jin shi ne kakan mai girma gwamna na yanzu.
Na'am.
Ina zaton haka, lalle ba ma ina zaton, shi ne kakansa.
Na'am.
Amma saboda adalci, Sarkin Kano Sa Muhammadu sai ya ce a biya su albashinsu.
Ta. Bayan Tura sun ce a sallame su.
Eh,